Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, ki amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai, amma kuma ke ɗin matar tasa ya bar ki, babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki, alhali yana da shi ba ba shi da shi ba. To in har kina so mijin nan naki ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa sakar miki hannu, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi. Dukkan abin da kika tambaye shi zai baki, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki. Kuma shi wannan sirrin in dai kin yi shi ma akan mijinki, ko baki tambaye shi abu ba, ko baki nema abu a wajensa ba, shi da kansa ma zai riƙa kyautata miki insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga a'a, ita matsalanta yawan faɗa take da mijinta. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na citta daban. To in har kina fama da irin wannan matsalan, in kina so ke da mijinki ku zauna lafiya a daina faɗa, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga in mijinta ko ya ƙara yin aure ya mata amarya, to sai ka ga baki ɗaya ya karkata kan amaryar, ya rabu da uwar gidan. In har kina so ki dawo da hankalinsa gare ki, to ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da izinin Allah. To shi wannan sirrin, dukkan mace matar aure da kike so za ki wannan sirrin domin ke kin mallake mijinki. To da farko dai za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Idan kika same su, to za ki samo itace na lalle, icen lalle. Idan kika samo icen lallen nan, sai ki feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta shi a cikin farar takarda, amma da icen lalle, da itacen lalle ake rubuta. Kamar yadda kika ga an yi shi nan, ke ma haka za ki yi shi amma da itacen lalle. To tsakiyan hatimin nan za ki ga ba a sa komai ba. To ke za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki kuma za ki saka a ƙasa. Bayan kin saka, to sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya.
Idan ta zama layin nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi, to sai ki ɗauko wannan layin da kika gani sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki kalli kudu, sai ki wuridin Bismillahirrahmanirrahim 900. Sai ki kalli yamma ki wuridin Bismillahirrahmanirrahim 900. Sai ki kalli arewa ki Bismillahirrahmanirrahim 900. Sai ki kalli gabar sai ki wuridin Bismillahirrahmanirrahim 900. Amma da kudu ake farawa, kudu 900, yamma 900, arewa 900, gabar 900. To haka za ki yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je ki randa da ƙasa ki tona rami sai ki binne ta. To wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki, idan da mijinki baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu, to wannan sirri in kin yi ko baki tambaye shi abu, shi da kansa zai riƙa ɗauka yana baki in sha Allah, zai riƙa kyautata miki, zai ja ki a jiki, za ki zama ta gaban goshi a wajensa da yardar Allah. To 'yan uwa, kuma duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko za a mar wani aiki, zai iya tuntuɓar mu akan wannan lambar ta WhatsApp in sha Allah.